Dr. Alauddin Zaghlul, Allah madaukin sarki ya saka masa da alkhairi. Ya yi magana akan abubuwan da zaka ce su ne turakun samun nasara da cin nasara a wannan rayuwa ta duniya da lahira. Tabbatar da tauhidi shine dalilin kasancewar mu a bayan ƙasar nan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shine dalilin da yasa Allah madaukin sarki ya halicci aljanu da mutane domin su masa bauta. Sannan ya ambaci wasu turaku guda uku wanda yake su ne alamomin samun nasara duniya da lahira, kuma ba ka samun su sai ga wanda yake yana da tauhidi. Na farko, idan Allah ya jarabci mutum ya yi haƙuri, idan tuliya sabar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa an jarabce shi hanyoyi daban-daban. Idan mutum yana kukan cewa bai da mahaifi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bai san mahaifinsa ba. Idan bai da mahaifiya, manzo sallallahu alaihi wasallam tun yana ɗan ƙanƙani mahaifiyarsa ta rasu. Idan matarsa ta rasu, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har guda biyu sun rasu kafin a rayuwarsa. Dan yana kukan talauci ko yunwa, manzo sallallahu alaihi wasallama yana ɗora hatta duwatsu biyu akan cikinsa saboda tsananin yunwa. Saboda haka nan wannan ya nuna mai tsananin haƙuri na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake tabbatar da tauhidinsa. Na biyu, idan Allah ya baiwa mutum, idza utiya shakar, in Allah ya ba mutum ya gode, wannan alama ce ta mutumin da yake da tauhidi. Ba wanda ke godiya ga abin nan kyautar Allah sai wanda yake da tauhidi. Sa'an nan na uku shine idza aznaba istakbar, idan mutum yayi zunubi ya roki Allah madaukin sarki gafara. Dukkan mu a matsayin mu na bayan Allah madaukin sarki masu zunubi ne, masu laifi ne yau da kullum, to mu ta roƙon gafara Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan yayi mana ishara dangane da wata sura wacce yake gajera mai tsananin muhimmanci, wadda Imam Shafi ya ce da ita kadai aka saukan ma al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ta ishe mu. Ta ƙunshi wasu darussa manya-manya guda uku. Dole ne mutum ya zama cewa ya san Allah, ya san addini, yana bautan Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya dace. Sa'an nan ya zama cewa yayi aiki da ilimin da yake da shi. Aiki kuma yana da sharuɗa guda biyu. Dole ne a samu ikhlasi da mutaba'a. Ka tsarkake aikin nan saboda Allah shi kadai, tabbatar da tauhidi ne. Mutaba'a ya zama cewa yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi aikin nan haka kake kwaikwaya, domin babu wani aiki da Allah madaukin sarki zai karɓa sai wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar kuma mutum ya yi koyi da shi. Sa'an nan na ƙarshe shine yin haƙuri a wannan rayuwa. Mutum ya haƙuri da abin da ya same shi wanda yake baya so, zai yana da alfarma mai yawa a gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Malam da yana kan hanya, shi yasa abubuwan a gurguje.